To ku ji wani hadisi mai faranta rai, amma ba wanda zai farin ciki da wannan gaban sai mumini. Duk munafiki bai da kwanciya hankali da abin da zai ji a nan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan, ni ko da an ban dama in zaɓi wani badaɗayi wanda zai kamar yadda Allah ya zaɓe ni, lattakhadtu Ababakarin khalila, da na riƙe Sayyidina Abubakar shine badaɗayi na. Allah sarki, muna taya Sayyidina Abubakar murnan jin wannan, muna taya shi farin ciki. Manya ɗiban fari, kun yi naku, kun yi na masu ƙaramin ƙarfi. Ya babanmu, jagoranmu, kai ne wanda ka ciyar da dukiya sai da Allah ya tsarkake dukiyarka. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Muna ma farin cikin sarautar sahabi da Allah ya naɗa maka. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Muna taya ka murnan cire ma bakin ciki da Allah ya faɗa. Jinjina ta musamman na cewa Allah yana tare da kai. Inna Allah ma'ana. Allahu akbar. Sayyidina Abubakar ƙarshe ne jama'a. Wallahi tallahi duk in kun tuna shi ku roƙa mai yardan Allah, Allah ya saka masa mafi alkhairi abin da ya ma wannan al'umma. Wanda bai taɓa zuwa kabarinsa ba, Allah kai mai arzikin zuwa ya masa wannan addu'a. Wallahi ka tsaya kabarinsu sai tsigan jikinka ya tashi mal. Allah kai ka san, kai ka san gamji dan ƙwarai sun tafi. Asalin zaratan malam, tun da aka shigo ba a huta ba. Makiya can, makiya nan, duka can, sara nan, tafiyar da dukiya, rashin bacci. Ku duba hijira fa, tun kafin a yi hijira fa shi ya fara kiwon dawakan da za su hau su hijira, saboda hangen nesa ya san za a bi su. Ya siya ingarman dawakai ya aika su ƙauye a yi masa kiwo. Ba a ma san dawakan ba, ran da za su fita sa aka ɗaura wanda suka saba hawa a gaban gidan, saboda kafirai in an ga motar mutu a gida za a ce me, ai yana nan bai fita ba. Ya ce a zaga musu da dawakai ta baya, suka fasa katanga, ya ce masu annabi sallallahu alaihi wasallam fita ta nan, mu bar hankalinsu, hau ta nan mi gaba. Ku karanta Tamamu Tawfiq na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana. Sayyidina Abubakar har a dajin da suke tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in gan shi yi gaba, in ce lafiya, ce ina tsoron kai zamto akwai abin da zai cutar da kai ne, gara in tarbe shi kanka iso. Sai suna tafiya ce sai gan shi ya koma baya, ya ce motsi na ji kai ya zamto na abu ne mai cutarwa ko maƙiyi, gara ni mu fara da shi. Saboda tsananin zafin rana da ya cin musu a hanya da duwatsu, sai na Abubakar haka yake cire duk zafin ranar, zai cire rigarsa ya ma'anar sallallahu lema da rigarsa, shi rana na gasa bayan shi da naman shi. Shi yasa suna zuwa Madina ya faɗi rashin lafiya. Kuma tafiyan nan, hijiran nan da za ya san rai zai fita, makiya za su bi su, za a yi harin su, za a kashe su. Yana leƙowa za a nemi ransu don kashe su. Yan annabi sallallahu alaihi wasallam ce mishi Allah ce in hijira, ce as-suhba ya rasulullah, tare da ni, da ni, da ni, ya ce da kai, ce alhamdulillah. Kun fahimci magana? To waɗannan su ne mutanen kirki. Duk wanda kuka je na zagin su yayi asara. Kuma suna zuwa gidajen ku neman aure, kuma yanzu ana ɗaukan nauyinsu da nerori. Idan ke hajiya akwa ɗaga nesa kwaɗayi ƙaimi, kin kashe imaninki, kin asarar lahiranki. Ɗan shi'a ba abin zama ba ne, ba a zama da ɗan shi'a, ba inuwa ɗaya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk duniya ba wanda yake so kamar Nana Khadija, Nana Aisha radiyallahu anha. Aka ce a maza fa, ya ce ma wane ko ba mahaifinta ba. Kai ko shawara ake nema, duk yawan mutane, in ka ga annabi sallallahu alaihi ya karɓi shawaran wani, to sai da Abubakar bai magana ba ne. Wallahi in dai sai na Abubakar ya ba da shawara, to tasa bai ma sauraron wani, tasa yake ɗauka. Saboda duk wanda ka sanya irin wannan sadaukar wanda kai tun ana cin kwakwa yake tare da kai, ai koran da aka ci nasara kai ka san babu kaman shi. Mutanen da ke zuwa wurinka bayan ci nasara ba ɗaya suke da wanda suka yi haƙuri da kai aka ci nasara tare da su ba. Ko ba ku san da haka ba? To ba wanda ko irin wannan kamar sayyidina Abubakar, babu kamansa, babu kaman shi. To saboda haka son su yana daga cikin imani. Ku ƙaunace su, ku so su, ku sa ma 'ya'yanku sunayensu, ku yi musu takwarori, a yaɗa ambatansu a ban ƙasa, ku rinka ba 'ya'yanku tarihin rayuwarsu. Kuma wallahi ba ku sani ba ko Ta hanyar ba 'ya'yanku tarihin sahabbai ne zai sa 'ya'yanku su ji kanku. Ba ku yadda ba? Ƙwarai, duk yaron da zaka ba shi tarihin sahabi to zai ji kanka kana raye ko bayan ka mutu. Amma ka cusa ma yaro kawai yi karatu, ya je makaranta mai kyau, ya bokara turanci, ya kasuwa, za ka sha mamaki. Wallahi za ka sha mamaki. Sai sanda ƙarfin ka ya kare kake bukatan taimakon shi, yana can abokai da mata da waye da sun ja shi ya gaba, yana can yana hidiman mata da yara malam. Amma ya san tarihin sahabi ba zai taɓa maka haka ba, yaro ba zai maka haka ba. Allah ya taimake mu ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.